Mai tambaya na farko tana cewa, malam, na ɗauki tsawon shekaru da yin aure, amma ina salloli da kuma azumi, amma kuma ban iya wanka mai tsarki ba. Malam, yaya hukuncin salloli na da azumi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Kuma da mai tambaya take tambaya cewa shekarunta 2 da yin aure, kuma tana sallah, kuma tana azumi, tana da dukkan sauran ibada, amma ba ta iya wankan janaba ba. Abin zai baka mamaki a ce mutumin da zai yi sallah, ya azumi, amma bai san wankan janaba ba. Ko dai kwata-kwata wankan ne ba ta yi, ko kuma tana yi amma ba kaifiyar yadda aka ce a yi ba. In kaga dole akwai abin tambaya a ciki. Akwai ka yi sallah baka san hukuncinta ba, wannan yana faruwa. Akwai kuma kwata-kwata ba ka yin sallah. Akwai kuma cewa tana yin wanka bata san farillai ba, bata san sunnoni ba, bata san yadda ake wankan ba. Akwai kuma kwata-kwata ba ta yin wanka ne gaba ɗaya. Domin zai yi mamaki a ce an haife ta a cikin musulunci, ta girma a gidan da ake sallah, amma a ce ba ta taɓa jin labarin wanka ba. Ko kuma a ce an haife ta amma ba ta taɓa shiga firamare ba, don a firamare ana koyar da wannan. Ko ba a firamare ba ana maganganun wanka. A watakila ta zamanto ba a sa ta a islamiyya ba, amma ko a firamare ai ana batun wanka, ana koyar da wanka. Ko da ba a koyar kaifiyarsa ba, ana faɗan farillansa da sunnoninsa da sauran wasu abubuwa. To yanzu duk waɗannan matakan ta shanye su, shin ba ta san wankan ba ne, ko kuma kwata-kwata a tana wankan ba ta san shi ba, ko kuma kwata-kwata ba ta san ana yin wanka ba, kuma har zuwa wannan lokacin ba ta yin wanka, ba ta san da wankan ba? Da haka zai kenan abin akwai bambanci, hawa wajen biyu ne ko uku ma. Wato ba ta yi kwata-kwata, tana yi ba ta san farillansa ba. Kaga waɗannan dole ya zamanto cewa wato akwai wani abu da take. Idan tana yin ko ma wanne ne daga ciki, yanzu musulunci ya zo mata ta san wanka, ta san farillansa, ta san sunnoninsa, ta san yadda ake yinsa, ta kuma ɗauke shi ta yi. Shi ne abin da za ta yi. Maganar sallolinta da ta wuce ba za ta tambaye mu za ta gyara ma rama su ko ba za ta rama su ba. Mu wuce wannan babin cewa daga yanzu wajibinta ne ta yi wankan janaba, ta kuma ɗora yin salloli akan yadda suke, ta kuma tuba akan abin da ya wuce a baya. Allah soke.
Mai tambaya na gaba ma yake cewa, malam, ya halatta mutum ya karɓi aron kayan wani, sutura kenan, ya saka in yana da wurin da zai je shi?
To shi aro ba a hana ba, ba a hana aro ba. Saboda haka idan mai kaya ya amince zai baka aro, ai kaga ana karɓan aron mota, me yasa ba a tambayi mota ba? Sai kuma ana karɓan aron kuɗi, ana karɓan aron takalmi, duk ana yi. Almuhimmu shine kawai mai kayan ya aminta zai ba da aro, an gane? Sai dai kawai wani lokaci ana samun wasu matsaloli, kamar ka karɓi kayan wasu da suke da wasu 'yan cututtuka da ake ɗaukan su a sutura ko a wani abu mai kama da haka. To wannan shine kawai matsalar, amma ba wani abu ba ne. In dai har mai kayan ne ya yadda ya ba da aro, to ba matsala.
Mai tambaya na gaba yana cewa kayan da mutum yake saya wa matarsa ta kai gidan biki ko suna, shin ihsani ne ko yana daga cikin haƙƙoƙinta?
A to ai ya danganta da yadda shi ya siya. Wannan ai sa kansa yayi ko? Amma dai idan kuna tare da mace kuma kana da hali, za ta tana son ta kyautata ma wata ko ta kyautata ma wani, ba ta da abin da za ta kyautata, to don ka saya ka ba ta ta kyautata, ai ba laifi ba ne. Wannan baya zamantowa laifi. Amma ita matar ta sani wannan baya cikin haƙƙinta, kamar yadda mai tambayan yake tambaya. Wannan ba haƙƙi ba ne, kawai kyautatawa ne. In mutum ya ga zai iya yayi, in ya ga ba zai iya bai bari. In yana da hali ya yi. In ba shi da hali, yana da wasu buƙatu, to shikenan, ba dole ba ne. Amma in yana da hali ya yi, wata wannan ihsani ne. Amma wata mata za ta je gidan biki ko za ta kai ma wata ta haihu, ta ɗauka yana cikin haƙƙoƙinta ne a yi mata wannan, baya cikin haƙƙinta. Domin haƙƙinta daban, shine a ciyar da ita, a shayar da ita, a mata sutura, a bata gurin zama. Amma baya cikin haƙƙin kyautar da za ta yi sai mijinta ya mata, wannan ba haƙƙi ba ne. Kawai ihsani ne, idan namijin ya ga dama zai yi, yayi, in ya ga dama shikenan, in bai da hali shikenan. Ko yana da hali ma in ya ce ba zai ba, ba mai ce masa cewa tilas, tunda ya ɗauki wajibin da ya ɗauka a kansa. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa ya ake sujudar kabli da kuma ba'adi?
Eh, to wannan akwai gurare guda bakwai. Akwai gurare guda bakwai wanda ake ba'adi, akwai gurare guda bakwai wanda ake kabli. So saboda haka ya ɗauki ƙawa'idinsa ya tafi makaranta. Allah ya ba da sa'a.
Mai tambaya na gaba tana cewa mahaifina ya gudu ya bar mahaifiyata tun ina jaririya har na yi aure, da na yi bincike na gano shi, amma baya sallah, baya kuma zuwa coci, sai shaye-shayen giya. Na je ni na same shi, sai ya ce sai na nuna masa gidana, ni kuma ba na ƙi nuna masa saboda idan ya zo zai ɓata min zamantakewa na da mazajena. Shin malam, yaya zan yi?
Mazajen har nawa take da su?
Da mijin nata.
To abin da ya kamata shine da ko da ba za ta nuna masa gidan da take ba don cewa tana jin tsoron kada ya zo ya ɓata zamantakewarta da mijinta. Amma mijinta ya san halin da babansu yake ciki ko kuma baka sani ba? To akwai dai wani abu na ta ɗauki matakai na kiransa zuwa ga addini, kiransa kuma zuwa ga ya daina shaye-shaye da ya daina waɗannan abubuwa. Kuma wannan ba zai samu ba dole sai da wata mu'amala wacce za a rinka yi lokaci-lokaci. Na haka ba gaba ɗaya ne ya kamata ta ƙaurace masa ba, tunda ta gano inda yake, za ta ci gaba da kiransa zuwa ga daina shaye-shaye, kiransa zuwa ga musulunci, don mai yiwuwa in ta yi sa'a sai ya kyakkyawan ƙarshe. Akwai irin mutanen da annabi yake cewa za su yi ta mummunan aiki sai mutuwarsu ta kusa su cika da kyakkyawan abu kuma su shiga aljanna. Kuma za ta so a ce babanta ya zama haka. Saboda haka dole ne a samu wata mu'amala, domin ko da shaye-shaye yake, bai sallah bai komai, yana da wani haƙƙi na ta kyautata masa. To daga cikin kyautata masa shine za ta kira shi da kuma ƙoƙarin nusar da shi da shiryar da shi da yin amfani da wasu ma waɗanda za su taimaka mata domin samun shiryar wannan uban daga abin da yake aikatawa munana na shaye-shaye da kuma rashin sallah da sauransu. Duka akwai batun cewa ya kamata ta bi hanyoyi na hikima. Ba dole ne sai ta kawo shi gidan ta ba don kada ya ɓata zamantakewar aurenta da mijin. Amma idan mijin ko ya fahimci haka, to dan ya zo gidan ma ba aibi ba ne, saboda idan ya zo wajen ƴar shi ba a cewa ya yi laifi. Idan mijinta ya fahimci haka cewa zai iya ma taimaka mata wajen kiransa da nusar da shi akan abin da ya kamata. Ai dukkan su babansu ne, tunda ya auri yarsa. To in zai taimaka shi ma wajen a nusar da wannan mutumin, wannan yana da kyau. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata ya ba da gudumawa domin samun shiriyar wannan tsohon. Domin an samu ya shirya ba ƙaramar nasara ba ce. Mutum ɗaya ya shirya a hannunka ya fi duniya da abin da ke cikinta. Saboda haka mijin nata ya taimaka wajen samar da yadda za a ke rinka haɗuwa da shi lokaci-lokaci. In ya ga dama yana iya ɗaukan matar tasa su je su kai masa ziyara, su masa wa'azi, su kira shi, su masa nasiha, da haka da haka watakila. Ko da kyauta ma, da kyautata masa duk, ko ɗinka masa sutura, saboda sutura kaga ai ba kuɗi aka bashi ba, balle ya je ya sha giya da su, balle wani abu mummuna da su. Amma in akwai wani abu da za a kyautata masa ba za su karfafe shi ba akan shan giyar, to za a masa su. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa mijinta ya saya mata, ya canza mata kayan ɗaki, sai kuma ya rasu. Shin kayan ɗakin yana cikin gadon ta ne ko kuma yana cikin gadon mijin nata ne ko kuma nata ne?
To wannan kila akwai rikici da yake ƙoƙarin tasowa, wanda kuma ba mu cika son ba da fatawa akan abin da zai je ta da rikici. Matsalar da za a samu kila Akwai wata shubuha, tunda kaga tana tambaya. Akwai wata shubuha a ciki na kayan, ko ya sai kayan da sharadi, sannan ‘ya'yansa kila sun sani, sannan yanzu rigima ta tirke a tsakanin kayan zai zama na gado ko ba zai zama na gado ba. So ita kuma yanzu tana son ta ji kiris daga gurinmu, sai ta tada rinto. Sannan kuma a yi ta yawo da sunana a gari ana cewa ni ne na ce kaza. To ni dai yanzu ban ce komai ba, saboda sai na tabbatar da wasu abubuwa da suke ƙasa. Ina rasidan sayan kayan, ina jawabin da ya yi, ina da'awar da waɗancan suka yi, duka sai an neme su. Ba zai zamanto cewa haka kawai, tunda yanzu rikici ne, kai ka tabbatar akwai rikici a ciki. Yawwa, tana son mu yi kiris idan aka ba da amsa, ta hau kan su ta yi abin da za ta yi. To ba za mu ba da amsa ba, kuma ta ji tsoron Allah ba mu ba da amsa ba. Kuma matsalar shi ne a saka mutanen da suke kusa da gurin domin su tabbatar da adalcin cewa hakikatan kayan nan an saye su da sharadi ko an saye su ba sharadi, me aka yi wajen sayan su. Wannan shine abin da ya kamata, saboda akwai maza da suke sayan wasu kaya da wani sharadi. Wannan shine abin da muke so. Ba za mu iya tabbatarwa ba yanzu sai in mun samu cikakkiyar shaida da bayanai akai.
Mai tambaya na gaba tana cewa mijinta ne ya sake ta kwanaki 2 da sakin nata sai ta haihu, shikenan ta gama idda ko kuma sai ta yi kwana 40?
Inda ya tabbata ta haihu, kwana 40 kuma?
Haka dai ta
Wani kwana 40? Kaga irin abin da ake yi ko? Wato kenan ma watakila fa suna ɗaukan idda kwana 40 ne kenan? To ko kaɗan.
Ko irin 40 ɗin gama wankan su ta biyu.
Ba ruwan idda da wankanta na kwa in ta ƙi yin wanka ma ba wani abu. In kawai jinin haifuwanta ya ɗauke ta yi wanka, wannan shine abin da musulunci yake magana. Wankan jego da zafi da ruwa mai zafi da wannan duka nasu ne. Shi musulunci bai sa wannan a cikin babinsa ba. Ka gane? Saboda haka idan an saki mace da ciki ko a ranar ta haihu, ba ma kwana 2 ba, ya sake ta da safe bayan azahar sai ta haihu, shi kenan ta gama iddar. Shi ne kawai abin da ake. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa bayan salatin Ibrahimiyya wani salati ne kuma sai yi kamata ta yi?
A suna nan ya ɗauki, amma dai Ibrahimiyya shi ne, don ruwayar salatoci suna da yawa. Amma dai na Ibrahimiyya shi ne malamai suka fi abin da ɗinsa. Yawa.
Wannan kuma ta ce, malam, me hukunci na ina shan maganin mura don na yi bacci saboda kar azumi ya wahala ni?
Tana son dai masu totally ma ba da haka suka fara ba, suka zama 'yan ƙwaya. Ta ce mana kawai tana shan ƙwaya. Kawai. Ya kamata inda 'yan drug za su san inda take, ya kamata su kama ta. Don ƙwaya take sha.
Na'am.
Shine gaskiyar magana malam, buguwa take kuma haramun ne. Duk abin da za ka sha shi in ba a kan mazaunin likita ba da ya ba da label ɗin da za a sha, amma kai ka je ka siya ka kwankwada. Ai yan tatolin duk da haka suka fara, ko ba haka ba ne? Har ya kai ga matsayin za su sha kwalba guda, ya kai ga matsayin ma da wani ya fi ƙarfin kwalba guda saboda ya saba, kaga ya zama ɗan giya. To yanzu ita ma saboda kada azumi ya bata, haramun ne. Kenan ma ya nuna kenan fa ita yanzu ba ruwanta da zikiri, ba ruwanta da karatun Qur'ani, ba ruwanta da salati, ba ruwanta da addu'o'i, ba ruwanta da salloli. Kawai sai ta yi baccinta kawai shikenan, saboda kada azumi ya wahalar da ita. Ta yi asara, babbar asara kuma. Saboda numfashin mai azumi ma da idanunsa kiri-kiri ya tuna Allah yana azumi ibada ce. Don haka yanzu tana shan ƙwaya ne, totolin ne. Yan drugs ya kamata su kama ta. Kuma ina ma take samu bayan an sa doka? Eh? Ok, maganin mura ne ko? Ok. To ba totolin ba kenan. Ok. To, amma shi ma totolin din da asali da an yi shi akan mene? Ya dawo ya zama yawa, ya zama maganin mura ne. To kaga kenan an kama hanya. Da haka ta ji tsoron Allah ta daina. Yawa.
Ta yi bacci da daddare ta huta, ta yi sallah da daddare ta huta, ta yi bacci da rana idan ya zo. Shi yasa ai shi Annabi ya ce jikinka yana da haƙƙi. In kana ibada bacci ya zo ka kwanta, ka huta, ka tashi ka ci gaba. Amma ka sha wani abu, ai wannan wahalar da take sha na azumin shine ladan. Yunwar da kake kwankwada da ishirwa shine ladan. So shikenan, idan ka zamanto sumamme kamar baka jin komai, kana duniya ne ko kana lahira, ka fitar da hankalinka. Saboda haka abin da aka alakanta maka ibadar da shi baka da lada a kansa. Dan haka da ta shigar da kanta abin da zai zamanto ya kwaranye mata da ladanta, ya zubar da ya mai da ita kuma yar ƙwaya, ba daidai ba ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce idan matar mutum ta haihu, raba naman ake yi kamar naman layya ko kuma ya? Yana son ƙarin bayani.
Idan mace ta haihu aka yanka dabba, hukuncin dabbar ɗaya ne da hukuncin layya. Yadda ake a naman layya haka ake da naman dabbar suna, hukuncin su ɗaya. Ana ci, ana sadaka, ana kyauta. Amma abin da fuqaha'u suka fi bayarwa, uwar da ta haihu ita ne ya kamata ta fi cin nama. Saboda kai namiji kar ka ɗauka kuma za ka zo da ina naman suna, ka zo ka tsaya kai ta zazza da idanu. A'a, an yanka sunan ragon saboda yaron, ko an yanka ragon saboda ita yar da aka haifa, hakikar ta kenan. Amma a wajen a soya a ci, wannan matar ake da buƙata da ta haihu, wanda ta rasa jini, ta rasa wasu abubuwa na gina jiki, ta rasa ƙarfi, ita ake son ta ci waɗannan abubuwa, ta yi abin da domin ta yi kwabarin, ma'ana shine ta cike gurbin da ta rasa. Ba wai kawai wasu mata su zo su taru duk su rinka sace naman, don wata ta zo tana cewa duk an sace mata nama. Saboda kamar matan fako suke, sun taru don ka gansu kamar alheri ne ya kawo su, amma sharri suke da ciki. Ta shiga ban ɗaki ko wanka da yamma an gama suya, sai wannan ta kwasa ta sa a leda, wasu a sa a bireziya, wasu a sa abin nan a jaka, haka dai ake. Sai ta zo ta samu kwarangwal ba komai, sun kwashe nama. To kaga ita wannan taron ma gaba ɗaya cutar ta yi, bai mata amfani ba. So nama gaskiya ana barwa ita mata da ta haifu ne ta ci, amma ana iya yin kyauta, ana iya yin sadaka da san ranta, ba wai a matafin ƙarfi a kwashe naman ba. Na.
Mai tambaya na gaba ya ce ya halatta mutum ya yi alwala a banɗaki?
Ya halatta ya alwala a banɗaki. Ai ka ga an je wankan janaba ana yin alwala, kuma har ma an yadda in baka warware alwala ba za ka iya yin sallah da ita. To da kai na wannan larurar ta taso, ya halatta a yi alwala a banɗaki. Balantana ma wasu malamai suna ganin irin wannan zamani da ake ƙawata banɗakai sama da yadda da suke. In za ga banɗakin wani ya fi ɗakin wani, banɗaki ne amma ya fi ɗakin wani. Saboda haka malamai suka ce irin wannan in an yi alwala ba wata matsala a ciki. Abin da ake ji shine dama ka zo yin alwala, ruwan alwalar yana fantsamuwa da ruwan fitsari, saboda da banɗakan ga yadda suke. Na.
Mai tambaya na gaba yana cewa mace za ta iya canza abincin da mijinta ya siyo don ba za ta iya ci ba sakamakon juna biyu da take da shi?
Kamar ya?
Ta ya kawo mata shinkafa, sai ta sai da shinkafa ta sai taliya ko wani.
To canji dai ana yi a cikin abinci, amma wannan yana da matsala. Saboda abinci sai ya zama to in za a yi canjin sa sai ya zama jinsin su iri ɗaya ne. Ka gane? Idan zan baka shinkafa kwano ɗaya, ka bani shinkafa kwano ɗaya da gwangwani ɗaya, to riba ta shiga ciki. Saboda haka idan kai maganar canjin abinci, to sai an tantance abincin, komai da komai za su zamanto ɗaya. Saboda misali kamar ₦10 ce yanzu ka zo ka ba da ₦10 amma kana son kwandala, dole ya zamanto kimar su zama ɗaya. Ka fahimta? Don haka akan canjin abinci akwai abin da mutane ba su sani ba. Ba ni aron gari gwangwani ɗaya, to wannan gwangwani ɗayan ya kamata irin wannan shi za ka kawo. Ka gane? Saboda abinci a cikinsa akwai ciniki a wajen musanya shi, a canjinsa ciniki ne shi ma. Don haka riba tana iya shiga ciki. Ka gane? Why not? Tun da cewa tana da larurar ciki, mijin nata ya siyo Indomin ɗin ya ajiye mata, ba sai ta yi canji da wani ba. Amma a baka shinkafa ka ba da indomin, a ba daidai ba ne, akwai tafadul a ciki, akwai riba a cikinsa. Ko ka gane magana?
Na'am.
Wannan babi ne wanda yawancin mutane ma ba su san da shi ba. Ba a ma cika dama don ba a san wannan ba. Zaka iya zuwa kawai karɓi kwanon shinkafa sai a baka wata, ko kuma a karɓi wake a baka wani, ko a yi wane ne. Dukkan su kowanne idan ba jinsi da jinsi ba ne, jinsi ɗaya zai zamanto akwai riba a cikinsa. Don haka abin da ya fi mata alheri shine mijinta ya sai indomin ta rinka abin nan.
Na'am.
Yawwa.
Mai tambaya na gaba yana cewa a inda yake kasuwanci akwai gidan giya da kuma gidan mata. Shin kasuwar da yake yi ya halal ne?
Eh to ba abin da ya wato gidan giyan yake sayar da kayan ko yana kasa kaya ne a inda kusa da gidan giya yake?
Kusa da gidan giya da gidan mata su ne ma kuma abokan cinikin
Karka gwamutsa masa abubuwa.
Na'am.
Ya kasa kaya amma nan gurin akwai gidan giya, babu abin da ya shafi kasuwancinsa in dai ba giyar yake sayar musu ba. Yawwa. Ka gane? Sannan wani mutum ya nemi mata ya zo ya sai kaya, ba haramun ba ne in sayar masa da kaya. Sai dai kawai abin da za a yi shine mutumin da ya sha giya ba zai yi ka kulla ciniki da shi ba don ba shi da hankali.
Na'am.
Sai ka san wannan. Don haka ciniki a musulunci ya zamanto kai baligi ne mai hankali. Ba magana sharaɗin sai ya zama musulmi. Ba wannan sharaɗin. Don haka ko ba musulmi ba ne ya zama yana da hankali, ya san me yake saya. Ka gane?
Na'am.
To wannan shine ya zama baligi kuma ya zama mai hankali, amma babu sharaɗin sai ya zama musulmi.
Na'am.
A tunda za ka iya ciniki da kafiri. Yawwa. To amma ya zamanto yana da hankali. To wanda ya sha giya kuma kaga bai da hankali. Za ka ga kulla ciniki da shi matsala ce. Amma kawai ka kasa kaya wai can gidan giya ne. A yanzu ko cikin kasuwar nan ka shiga ba masu sai da ƙwaya?
Akwai.
Akwai, ka tabbatar?
A kasuwa?
Eh.
Akwai shagunan sai da magunguna ma.
A magunguna daban, ƙwaya daban. Cewa muka yi ana sai da ƙwaya, ka tabbata akwai?
A ban san wannan.
A to kaga don me zaka ce akwai tunda baka sani ba? Don da ka tabbatar mana sai mu ce to ka faɗi shagon.
Na'am.
Saboda haka baka sani ba.
Ban sani ba.
Yawwa, to shikenan. To mu wuce nan.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa mutum zai iya raba wa ‘ya'yansa dukiyarsa kafin ya mutu?
Baya yiwa. Wannan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka raba ma 'ya'yanka dukiyarka kafin ka mutu ba. A matsayin me? Gado? In gado ne ba a cika sharaɗinsa ba. Domin sharaɗin gado shine sai mutum ya mutu an tabbatar da mutuwarsa ake cin gado. Sannan sai ya bar abin da za a gada. Sannan sai an samu rayuwar waɗanda za su yi gado. Shine sharaɗin gado. Sannan na huɗu sai an samu abin da an rasa abin da zai hana cin gado, shine mawani ul irsi. Waɗannan su ne shurut na gado a musulunci. To yanzu shi wanda ya ba da gadon yana da rai, gadon bai cika ba, wanda bai cika sharaɗinsa ba. Amma in kyauta ce, zai iya yi ma 'ya'yansa kyauta da kuɗinsa kuma daidai. Don malamai sun yi ta saɓani, hatta 'ya mace, don ba gado za ka raba ba, kyauta ne. Wajen kyauta kuma dole ka musu adalci. Saboda hadisin Nu'man, don manzo Allah ya ce duk ƴaƴanka haka ka musu. Kaga kenan tunda duk ƴaƴanka haka ka musu, to kaga kenan kowanne ya cancanta a yi masa kyauta da irin abin da aka yi ma wancan. Akwai wata kasassaba da mutane suke, sai ga wani mutum yana da fili a cikin gidansa, babban gida ne, sai ya ce babban ɗansa ya gina ɗaki a ciki ya aure. Ya haɗa rigima ne. Rigima ce, don in ya mutu masu fili za su gada, za su nemi ya ɗauke gininsu akan ginin, akan ƙasarsu. Kuma yana faruwa, don yanzu wani in ya ji wannan zai ce wannan matsalar ma ta same su. A ce ɗan ne ya gina, amma fegin na babansu ne. Babu wata shaida, babu wata takarda na cewan ya yi kyauta. Kuma in yi kyautar duk ‘ya'yan ne ba ma irin wannan fegin, don in bai ba su ba sai an warware kyautar, ba kyauta ba ce. Ka gane? Saboda in kyauta ce to kowane ɗa ya cancanci a masa haka.
Kuma kowace ‘ya ta cancanci a yi mata haka, kuma mutum ɗaya kai ma. Shi yasa Nu'man da yayi kyautar da aka je gaban Annabi, Annabi ya ce ni ba zan maka shaida akan gaushin wuta ba, don haka a warware wannan kyautar, ba ta yi ba, saboda duk ‘ya'yan ba a musu ba, mutum ɗaya aka yi. To wannan kasassabar ana ta yin ta a gidaje, kuma a saboda jahilci, saboda rashin sanin hukunci, saboda rashin sanin ko tunanin ma abin da zai je ya dawo a nan gaba, ana yin su. Saboda haka ba shi da hali, ba shi da yanci uban ya raba gado yana da rai, ba shi da yanci, domin sharuɗin gado ba su tabbata ba. Sharuɗin gado shi ne ya mutu, bayan ya mutu ne ake rabawa. Amma kana da rai ka raba gado, sauran rigunan ka da ka bari kuma baka raba su ba, ya za kaga gadon bai yi ba kenan. Ya ce ya raba gado amma yana hawa mota, wanda mota tana cikin kayan gado, kaga kenan bai yi ba. So saboda haka in kyauta ce, to akwai babin kyauta, amma dole ya zamanto duk ƴaƴan an musu kyautar, shine adalci. In an ɗauki wani aka yi masa, to bai yi ba. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce wanda suka yi zina ta yi istibra'i suka yi aure, hukuncin bulala yana nan ne ko kuma ya gushe? Idan kuma ya taɓa yin aure, hukuncin kisan nan kam na kansa ya kauce ne?
Mu je gaba.
Na'am. Mai tambaya na gaba ya ce
Duk abin da ya tambaya in mun gaya masa ba yi zai ba. To me a ciki? Mu je gaba mana.
Na'am. Mai tambaya na gaba
Waye zai masa bulala kuma waye zai kashe shi? Akwai? To kaga wannan shirme ne ma ka tambaye mu. Wuce da Allah.
Na'am. Mai tambaya na gaba ya ce za ka iya karanta surori fiye da biyu a raka'a ɗaya?
Fiye da uku ma za ka karanta.
Na'am.
Fiye da uku ma za ka karanta. Bai ji Annabi yayi nafila ba, ya karanta Fatiha, ya karanta Bakara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imrana. Kuma gari ne ya waye ma ma bai yi ruku'u ba. Kaga da sauran dare zai shiga wata sura kenan.
Mai tambaya na gaba yake cewa me ake karantawa a sallar walaha?
Fatiha ake karantawa da sura a kowace raka'a.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa game da matar da ta haihu ne, ya ake yi da cibiya da mabiyar in an dawo daga asibiti, domin tsofaffi suke binnewa tare da waɗansu tofe-tofe?
Duk surkulle ne, surkulle ne, kar ma ka kai mu, surkulle ne kawai. Kawai a ɗauka aje abu ne, ai ƙazanta ce. Ƙazanta ce kawai aje abu ne, ba wani tofi da za a yi. Ko ka tambayi tsofaffin abin nan burga ce, ba abin da suke faɗa, tofi kawai suke dan a ba su kuɗi, ƙarya ne. Duk surkulle ne wallahi. Yawa. Suna yi ne dan a ce sun yi wani abu a ba su kuɗi, ba ta da abin da take faɗa. Kuma jahilai ana cin su da irin wannan. Shi yasa ma za ka ga wani in boka ne ya samu abin nan sai ya ci maka wai ka ajiye kuɗin a can, wai baya taɓa kuɗi, ƙarya yake wallahi. Wai yayi wani surkulle kawai. Shi yasa za ka ga yana ya ta gurnanin banza yana tafi, wallahi ba abin da yake faɗa, ya mai da kai wawa ne kawai sakare. Billahi lazi, shi yasa kawai yake maka wannan. Kuma in ka cire kuɗi ya ce a ajiye a can, ajiye ka tafi. Kana rufe ƙofa wallahi zai kwashe kuɗin. Wallahi tallahi ƙarya suke, duk shiriri ta ce kawai, ba wani abu. Yawa, babu wani abu wanda ya zo na addini akan wannan. Kawai zuwa ake abun ne, ƙazanta ce. A gane yanzu matar da ta haihu ta mahaifiya ya faɗo, an je an yi tofi, idan ta yi kashi kuma ya za a yi? Shi ma tsofaffin da za su je su yi tofi su binne? Shirman banza ne malam. Wuce mu tafi.
Mai tambaya na gaba ya ce ina karanta Qur'ani, idan na yi izu 59 sai na tsaya, sai na koma in ƙara ɗauko wani, sai daren Juma'a sai na ƙarasa su. Shin hakan yana da fa'ida?
Ba yi da wata fa'ida, shi ma surkulle yake. Ai Qur'ani kam ka karanto shi ba wani sai ka tattara ka je Juma'a. Ba sai ka tattara ka je Juma'a ba. Ba wanda ya sa ka wannan, kai ka sa kanka. Abinda Allah yake bayarwa idan ka ci izu 59 ka cika na 60, Allah zai baka shi ko baka kai shi wata juma'ar ba. Kawai ka riga ka gama ibadar ka yi. Sai dai in akwai wani camfi da yake da shi, to in akwai kuma camfi ne in yi wasa wannan karatun ma ba zai amfane shi ba, domin Allah ba haka ya ce ai ba. Dan haka Qur'ani ba shi da ranar sauka, ba sai ranar Juma'a ba.
Ranar da kawai ka karanto shi ka sauka shine ka sauka. Wannan ita ce ibada, kuma shine za a baka complete da haka suke zaɓen cewa juma'a ma ake zuwa a yi ta mata azumi, wanda ba wanda ya shar'anta. Yawwa, in ka ga azumi sai dai in Ramadan ya shigo juma'a, ko kuma azumin nafila da kake na yau da gobe, ko kuma Ashura ta faɗo juma'a, ka gane, ko kuma irin Arfa ta faɗo juma'a, ko tasu'a ta faɗo juma'a. Amma ka ware juma'a musamman ita kaɗai ne kake azumi, ba annabi ma kake bi ba, saboda hadisan annabi ba su yarda da wannan ba. Na'am, balle wata saukar abin nan zai yi ta tarawa wai sai ya zo juma'a, saboda a ce ya yi sauka uku a ranar juma'a ko kaɗan. Wannan mutanenmu ne, ka gane? Yawa, mutanenmu ne, ka san mu gardawa ne.
Mai tambaya na gaba yana cewa zan iya ba da bashi da sunan wani idan ya san da sunana ne ba zai biya wannan bashin ba?
A'a, ai ka cuci wanda ka ba da bashi da sunansa. Saboda me za ka ba da bashi da sunan wani? Saboda in ka mutu sai a je a bashi? Ko kuma saboda rinto?
In ya san shi da ya bashi bashin ba zai dawo masa da.
A wannan ba magana ba ce. Bai bi ka'ida ba ne wajen ba da bashi. Ai in ka bi ka'ida, zan ba da bashi, kawo shaidun ka su sa hannu, ni ma zan kawo nawa shaidun su sa hannu. A ce ba zai biya ba? Dole sai biya. Rashin bin ka'ida ne yake jawa wannan. Yawwa.
Me wannan tana cewa dole ne idan mutum ya sauke Alƙur'ani sai ya yanka abun sadaka?
Ba dole ba ne. Yawwa, kawai dai ana so ne saboda aikin da ya yi na alheri, to in ya yanka wani abu ba laifi. Amma ya zamanto dole in ka sauke Alkur'ani sai ka yanka wani abu, wannan ya nuna kamar ma ba masu karatu ba ne. Yanzu irin alarmomin nan namu da kake kallo, mu da muka zauna a tsangaya, a ce maka duk saukar da kai, wani ba kwana 3 zai sauke Qur'ani. To kuma shi kenan yanzu kullum ya dinga sayan rago yana wanda duk kaji yana wannan tambayar ma baya karatun ne. Ai in kana karatun ka wuce wannan magana, ka wuce wannan magana. Ka gane? Yanzu misali sati 2 ina haramin Makka, a sati 2 na yi sauka huɗu. Shi kenan sai na yanka abin nan, sai na yanka menene, eh, sai na yanka rago. Ai in kaga mutum yana cewa duk sauka sai ya yanka, ba karatun yake ba. Amma masu karanta Alkur'ani lailan wa naharan, wanda wani wallahi zaman sa ɗaya zai yi izu 40, washe gari idan ya dawo izu 40 yayi, ya sauke Qur'ani ya ƙara wani izu 20 din akai, kuma washe garinsa in ya dawo zai ƙara 40 din. Saboda wasu kusan kwana suke. Mun san lokacin da ake zama mu a tsangaya, za ka iya kwana tutur har sallar asuba, tun daga magariba kuma ake karatu. Ya ba za ka yi abin nan ba. Wani yana tambayar kawai cewa wani yanka za a yi a wannan? In ka ce duk sauka ma sai ka yanka Qur'ani, ai sai ka yanka wani abu, ina, ai ba za ka samu wannan kuɗin ba. Saboda haka in ka ji mutum yana tambaya, ina ga ba karatun yake yi ba. Yawa, kila irin waɗanda mai yiwa sai shekara su sauka ɗaya sai fara tunani, ko kuma a ce yaro ne ana koya masa yanzu ya sauke Qur'ani, kaga shi kuma wajen shekara nawa ake yi ana ta tafiya da shi, yana zuwa makaranta ya dawo, yana zuwa ya dawo, wani ya shekara 6 sannan ya sauka. Ko yanzu ko mai yin rugu-rugu, ai kaga sai ya shekara 6 sannan ya samu ya sauke. To wannan kaga shi ne ake maganar yaro na zai yi sauka a yanka, amma shi malamin kam ai ba ina an wuce wannan babin ne. To shi ma wannan ɗin da ya yi shekara 6 ya sauka, ba dole ba ne sai ya yanka. In ya samu ya yanka, in bai samu ba shikenan. Na'am.
Ba tana cewa mijinta ne ya turo su gida su biyu da niyyar da wannan ɗin niyyar su zo su yi hutun ƙarshen shekara tun watan 11. Sai ya ɗauki ɗayar ya tafi da ita, ya koma da ita Abuja. Ita kuma babu labarin komawarta har yau. Sai ya ga dama ma yake kiranta a waya, in kuma ita ta kira shi baya ɗauka. Ɗan uwanta ne suke ɗaukan ɗawainiyarta, amma a gidansa take.
'Yan uwansa kuma suna ta ce mata har yanzu ta yi haƙuri. Malam, tana so a bata shawara.
Ai sun kafa rayuwa ne akan su kulle, saboda 'yan boko ne su, ba Allah suke bi ba, bokon su kawai ya dame su. In ba ka wata ya za a yi ma Kirista ne kai? Wace shekarar ne ake tura mace ƙarshen ta a zo a yi hutun ƙarshen shekara? Kirista ne kai? Su ne suke girmama Disamba ko wani wani, kuma za ka samu a Almuharram ya turo su saboda sabon shekarar musulunci, ko don saboda Zulhajji ya ƙare, yanzu za a shiga Almuharram, saboda haka ya turo su. Yahudanci ne fa, Yahudawa ne kawai suka shigo cikinmu suka sa riguna. Yahudanci ne. Ya turo ta hutun ƙarshen shekara. Shekarar wa? Shekarar Nasara ko shekarar Allah? Kaji shirme malam. Waɗannan fa su ne ‘yan boko, su suke riƙe da Abuja. Ga sunan kamar mahaukata malam, ba su san ma me suke ba. Sun yi karatun boko kawai, mutum ya zama kamar mahaukaci, ba shi da mai koyi, ba wanda yake kwakwafa a rayuwa sai Nasara. Ba Yahude kawai yake kofi, yake koya. Zaka ya je ya makale Abuja, ya turo su hutun ƙarshen shekara. Kai ka ji ba, hutun ƙarshen shekara. Saboda haka a zo Disamba, ko Disamba ne ƙarshen shekarar? Su kulle ne. Sun gama bautar Yahudawa, sannan yanzu ta tsuke mata. Ya ɗauki ɗayar ya tafi ya barta. Yanzu to me shawara? Shine shawara, ana neman shawara. Yanzu an zo wajen malamin musulunci, an dawo ga musulunci, da an yi yahudanci bai fita ba, an kasa ci. Dole ne mu faɗa, saboda yahudanci suka gina rayuwarsu a kai. Shine su zo su yi hutun shekara irin yadda Nasara yake yi idan shekara ta ƙare, da bi matar su tafi wata duhuwa can, aje ana shiga gindin wasu bishiyoyi da ganyayyaki, ana ta surkulle. Wai shi ma yanzu Nasara shine malaminsa, shi annabi ba malaminsa ba ne. Duk abin da suke yi kenan, shi yasa Allah baya musu da daɗi wallahi, saboda abin da ya shafi annabi ba shi suke ba. Yanzu ya kawo su ya ajiye, kaga zalunci ne. Ya ɗauki ɗayar ya tafi da ita, ita ya barta. Kuma in ta kira, sannan yanzu yayunta da sauran dangi suna cewa ta yi haƙuri saboda kila yana da kuɗi. Ai duk wanda kai yana can Abuja ya makale, ai ba imani suke rabawa a Abuja ba. Me suke rabawa? Kuɗi ne suke raba. Saboda haka ƴan uwan suna samu mai yiwa, da haka ki ƙara haƙuri ki ta cutuwa. To wannan ba daidai ba ne a addini. A yanzu in ana son a gyara wannan al'amari, shine a kirawo shi ya dawo, waliyinsa ya ɗauko shi, a ɗauko waliyinta, a zo a yi zama na hakika, kuma a sa masu addini a ciki su yi magana. Ya cuce ta, ya nemi gafara a gurinta. ‘Yan uwanta da suke ƙi magana ba su sauke wajibinsu ba, domin wajibinsu ne su nemi mijinta yanzu. Me yasa ka bar mana ita a nan? Me yasa kuma ka ɗauki ɗayar ka tafi? Wajibi ne wannan hakkin ‘yan uwanta, in ba su sauke ba Allah sai ya tambaye su. Waliyinta idan bai wannan ba, Allah zai tambaye shi, saboda shi aka ɗora ma yanzu yayi wannan. In khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Yanzu dole a samu waliyin ta ya shigo ciki. To su kuma cewa suke ta yakuri saboda yana ba su kila wani abu, wataƙila yana ba su wani abu. Sannan mijinta ba Yahude ne, don yahudanci yake rayawa, ita ma kuma ta raɓi yahudancin. In ba haka ba, ta ya za a yi hutun Disamba, hutun ƙarshen shekara? Yanzu a shi a aure ma ana ba da hutu? Ka auri mata kuma kana ka turo ta hutu? Makaranta ne? ‘Yan boko ne, Yahudawa ne, a yahudanci suke bi, ai ba addini suke bi ba, ba addini ba ne. Wai hutun ƙarshen shekara, kai ka ji ba? A musulunci shekarar tawa ta Nasara ko shekarar musulunci? A Zulhijja ne ya turo ta, saboda shine Zulhijja, daga Zulhijja sai Almuharram, shine watan ɗaya. A nan ya turo ta. A wani wata? Gaya mana. Disamba. Me Disamba? Sunan ma wani gunki ne fa aka ɗauka aka sa ma watan, sannan aka zo aka liƙa musu, sannan suka ɗauka suna rayuwa. ‘Yan boko, Professor Shehu Umar ba ya ce ɗan boko mai hankalin hankaka, Professor ne kuma wallahi, ya ce ɗan boko mai hankalin hankaka, ya ce ba shi da hankali. Ya ce duk iyayensa, wani littafi da ya rubuta Gaskiya Dokin Ƙarfe sunan littafin. Ni ina da shi. Professor Shehu Umar, lecturer ne a BUK, ya ce ɗan boko mai hankalin hankaka. Ya zana shi da zanzaro. Duk ya zana hotuna a ciki, ya zana shi ya yi zanzaro ya sha coat. Ya zana matarsa kuma da jaka. Ya ce ka gansu. Wallahi malam, ya ce ka gansu. Professor kuma ka zo ka masa abin da ya ce ka gansu. Mai hankalin hankaka. Ya ce ga uwarsa a gari baya koyi da ita. Ga ubansa wanda ya haife shi baya kwakwafan halinsa. Amma yana koyon bature. Ya ce irinsu ne ba su da tausayi. Shafi na ƙarshe, shafi na gaba sai ya rubuta, sai ya hoton mota. A gane? Ya hoton mota. Sai ga ɗan boko da matarsa a ciki ya ɗauko ta za su yi tafiya. Sannan sai ga mabaraci da ɗan jagoransa. Ya buge shi, ya ce ka gansu masu ɓata mana lokaci, yan iska ba sa gani, jahilan wofi. Wai ɗan boko yake nuna, ya ce ya buge fa, ya yi hoton makafan da ɗan baransa ya buge shi, ya ce ka gansu. Ka gansu masu ɓata mana lokaci. Ya ce mai hankalin hankaka kenan. Ya ce bai koyi da ubansa, bai koyi da wanda ya raɗa masa suna, baya koyi da malamin anguwarsu, baya koyi da limaminsa. Ya ce kawai abin da ya sa a gaba nasara. To irinsu ne, an yi asara wallahi. Waɗannan su suke riƙe da Abuja. Ta ya za a yi mu ji daɗi? Ka gaya mun yadda za a yi mu ji daɗi. Su ne suke riƙe da Abuja. Ko ya sa gare ya sa zanna, halinsa na can ne. Asalinsa zai koma Rasha ko ya koma Amerika don ya tuna malamansa a can. Gashi da gare amma halinsa ba na mai sallah ba ne. Su ne za ka ga sun sayo jarida a weekend ba sa fita sai ranar Litinin. Idan ya zo ya zauna jaridunsa yake ya ta karkata kafarsa, ka zo ka hira da matarsa ba ruwansa don bai dame shi ba. Dan boko kenan. Ya zo ya zauna ya yi ta karatun jarida. Kuna kiran sallah ba zai leko ba. Wallahi jaridarsa kawai yake karatu. Sai ya kashe maka 5,000 akan sayan jarida da mujallu, ba zai iya taimakon da makafo da naira 5 ba. Su ne fa a Abuja. Ko ba su ba ne? Zai kashe 5,000 akan sayan mujalla da jarida, amma wallahi ba zai iya bawa makaho naira 5 ba don ya ci abinci. Waɗannan su ne 'yan Abuja, kuma su suke riƙe da Abuja. Duk hankalin hankaka ne yawanci. Saboda haka mutum ya yi watsi da addininsa, bai san addininsa ba ma balle abin nan ɗinsa. Duk ƙoƙarinsa akan can ya ƙare. Don haka duk abin da ya shafi addini, in ba haka ba ta matar aure za ka kai ta hutu, hutu akan aure, ko hutu akan ka daina saduwa da ita shikenan, ko hutu ta daina ibada. Auren shi ne za a ba da hutunsa? Ibada ce, iya rai da rai ne Allah ya haɗa mu. To shine yanzu ya lallaɓe su, ya zo ya ajiye ta, ya ɗauki wanda ya fi so ya tafi ya batta. Ita in ta waya ma ba a ɗauka. To yanzu ta zo wajen masu addini su nema mata mafita. Shekara da shekaru ba ruwanta da addini. Tana can tana ɗaura polan, tana shan juice, ana hawa mota, ana shiga inda aka ga dama. Sai yanzu da wulakanci ya riske ta, na wanda ya wulaƙanta ta ba su da addini, ba sa bin Allah, da shi da itan duk sun haɗu ba akan Allah ba, ba sa bin Allah. Yanzu shine take dawa mai addini ya yi magana a sama mata sauƙi, ta yi watsi da shi kuma ta sake kama harkokinta. Abin da suke yi kenan. Mu din ma an zo an samu a gaba muka je, aka je aka yi magana ta koma, ko kula mu za ta yi? Duk ra'ayin ɗaya ne, ɗan boko ne mai hankalin hankaka. Mai hankalin hankaka bai san gidansu ba, ya yi watsi da gidansu. Shi hankaka haka yake. Ba haka yake ba hankaka? Shi ga gaba ɗaya gidansu watsarwa yake. Saboda haka in suka yi bokon nan shikenan suka tafi suka kama aiki. To uwarsu ma suna ganin ta antisocial ne. Ba ta waye ba. Uban ma bai waye ba. Wani ya je Abuja nan da kasan ya shiga Madina. Billahi lazi ba ruwansa da danginsa, ba ruwansa da kowa, yana can duk zumuncin da ake ba ruwansa, duk abin da zai zama na taimakawa ba ruwansa. Rayuwarsa kawai irin ta bature ne. Wannan su ne, shi ne abin da ya same su. Saboda haka shawarar mutum da ta nema, waliyin ta ya shiga maganar, a kirawo shi.
Me yasa ya tafi ya barta? Amma ba cewa za su yi haƙuri ba, ai tana da sha'awa. Yanzu sha'awa yana cin ta, ya za a yi? Ya za a yi ta rayu? Ya za a kashe mata sha'awarta ta ƴa mace kuma lafiyayya? Ya ɗauki ‘yar uwarta ya tafi suna abin da suka ga dama a can. To irin wannan azzalumin shine wani zai zo ya ce wai a rinka masa haƙuri. Azzalumi ne fa, yana cutar mata da zalunci, sannan a ƙyale shi. Bai kamata waliyin ta ya ƙyale shi ba, a kirawo shi, a kirawo waliyinsa, a kirawo waliyinta, a kirawo ta, a zo a zauna, a saka masu addini su yi bayanin adalci don shi ma ya kuɓuta gobe kiyama. Shi yasa Farfesa Umar ya ce duk bokon da aka yi shi babu addini a cikin littafin nasa, ya ce duk bokon da aka yi shi ba a karanta addini ba a cikinsa, ya ce to shiga daji ne ba bullewa, ba za ka taɓa fita ba, ka shiga kenan har iya mutuwa, saboda ba za ka dawo ka bi Allah ba. In ka gama bin Allah ba sai ka ga kawai wani shirme yake. Da sauke.
Mai tambaya na gaba tana cewa ni da yarana idan ba mu da lafiya mai gidan baya kulawa da mu, ya halatta ya fita domin nema mana magani?
Ka ga matsalar kenan. Duk irin ta ne baya saya musu duk tafiyar su ɗaya ne. Da ya ƙi ya saya mata magani sai ta fita ta kai ƙaransa mana wajen wakilanta wanda suka aurar da ita gare shi. Kullum ina faɗa matsayin waliyi fa a aure ba matsayi ne na wasa ba. Shi ne in wani abu ya carke na mata zai nemo mata haƙƙi. Shi ne in wani abu ya carke namiji zai nemo masa haƙƙi. Su Allah ya naɗa masu hukunci, su ne ya kamata su tsaya. Gama sai ka ga koyau ɗin nan wata ta zo, ina jin ko 6 na safe ba ta ba, tana buga gidan. Yara suka ce mun sun ce mata ta je makaranta. Sai mace ta kwana tana faɗa da mijinta, da sassafe ta taho gidanka, ba ta je gun waliyinta ba. Me za ka mata? Kai ne za ka zauna da ita ta gaya maka wasu maganganu na ƙarya, ka ce ina mijinta, ce wai ga namban wayansa. Kai za ka kira mijin? Shi yasa ban sauraron ki wallahi. Allah baran sauraron ki ba, don ni ba ni na aurar da ke ba, wanda ya aurar da ke shi Allah ya jibinta ma al'amarin. Idan ya kasa yana neman shawara sai ya zo guna. Misali in wani hukunci ne kaga sai ya zo ya tambayi malami. Amma matsalar aure ta samu sai ga mace kawai ta tafi gidan malami wai ta ji muryarsa a rediyo. Wannan ba daidai ba ne. Su ma malamai ya kamata su yi ma kansu adalci. Duk matar da ta zo, ina mijinki, ina waliyinki, shi ya kamata ya kawo magana. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ba ki zauna kawai ki ta bawa malami labari da tatsuniya da ƙarya da gaskiya shikenan kawai. Eh, da kuka, kina kukan ƙarya, sannan ki ba da namban waya. Wai idan ka karɓi namban waya ka kira, ya ce me ya haɗa ku da ita, me za ka faɗa masa? Kai malami, malam, me ya haɗa ka da matata ka kira ta? Ai magana ta ƙare. Saboda haka ba ruwanka da su, wallahi ba ruwanka da duk wata mata da za ta zo. In tana so ta ɗauko ubanta, ko ta ɗauko mijinta, ko ta turo babanta, ko ta turo mijinta, amma ta zo akan me? Dan me ma za ta zo gidanka? Wani hurumi take da shi? Ba wannan hurumin. Ta tafi gidan ubanta, in tambaya ce ubanta yayi, in sulhu ne ubanta ya sa ka a ciki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko kuma mijin ya zo da kansa. Amma mace suna zubar da kansu ne saboda asalin auren suna yi ne wato da yadda suka ga dama. Dama ta aure shi don kuɗi ba don Allah ba. Ta aure shi don wani abu da yake da shi. To shi yasa sai Allah kuma yana cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Duk abin da ka sani a duniya za ka yi shi zai lalace ya balbalce, sai abin da ka yi shi dan ni. To auren ma ba dan Allah yake so ba. Saboda ka shi yasa yake balbalcewa ya lalace ya zama babu shi, sai fitina a cikinsa kawai, saboda ba a gina shi akan Allah ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa idan tana karatun Alkur'ani, idan mutum yana karatun Alkur'ani ya zo kan ayar da zai sujjada, shin sai mutum yana da alwala kuma sai ya kalli alƙibla ya yi kabbara?
Haka dai ake so.
Abin da ta ambata nan shi ake so. Kuma ya kamata a yi abin da ake so.
Na'am.
Yau.
Kuma addu'ar da za ta yi a ciki, addu'a za ta yi ne na neman Ubangiji ya biya mata bukatunta, ko kuma addu'a da take a sallolin nafila, a sallolin farilla?
Lalle lalle ne wasu malaman sun ce abin da ake faɗa a cikin sujjada shi ake yi. Wasu ku sun ba da ƙofar cewa za ta iya roƙon abin da take da buƙata. Na.
Mai tambaya na gaba suna cewa a jawa iyayensu hankali akan yi musu auren dole.
Su waye iyayen nasu? Gaya mana sunansu. A to ka gani? Ai ba za a samu aikin da ba mu san waye za mu yi aikin ba. Yawa. Ba mutane su kawai sai su abuna. Da ta gaya mana sunan babanta, sai a je a same shi a ja masa kunne kamar yadda ta faɗa. Amma haka kawai kawai magana a cikin duhu haka a jeji a layi, wa za ta kama?
Na'am. Mai tambaya na gaba tana cewa tana da tsohon ciki, ta yi sallar azahar kenan sai wani ruwa ya fara fita mata. Har bayan sallar magariba tukuna sai ta haihu. Shin za ta rama wannan sallar azahar, la'asar da magariba ɗin ne?
Yawanci abin da yake faruwa, wato masu cewa su a ja kunnen masu yin auren dole, yawanci abin da yake faruwa shine za ka samu iyayen da suke irin wannan hankalin su ma baya zuwa kan su ji wa'azi ko su ji abin da ake. Yawanci in ka ga sun kunna rediyo ma filin zaɓe son ka suke saurare. Daga an ce ga wani malami zai yi wa'azi za su kashe. Kashewa za su. Saboda yawanci a yanzu duk sauraron ku da ake wannan FM din, mafi rinjayen lokaci kiɗe-kiɗen ake saurara. Ku sa kiɗa ku yi ta gwangwajewa kuma a ciki, don yara ne ba ku da wani abu, wasu ku ko auren fari ba su yi ba. Wata mai gabatarwa ma tana nan ba ta taɓa yin auren ba, ana nan dai gari ya tsaya an zo an tsaya, za a sa kiɗa a ta ji. Za ka ga wani program ɗin ma ana yin sa hankalinta ba a nan yake ba, har lokacin ya zo ya ƙure sannan su cire shi. Wani kuma za ka ga saboda tsabar ana son jin kiɗa a rage masa minti 2, a rage masa minti 3, a ce iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan, sai a sa gurmi a yi ta kiɗa. Wato shi wannan karatun iya abin da za mu iya kawo muku kenan, kuma mun matsu da ku tafi, saboda haka sai a sa kiɗa. Shi ne iya abin da za mu iya kawo, sai a cire, sai a sa kiɗa. Ka ji mutumin da yake gabatar da shiri a rediyo shi yake bin makaɗi suna waƙa tare, ana jin sautinsa. Kuma da gidan rediyo ya zama shirme, wanda suka kafa muku gidajen rediyo ma sun ƙi su bi su mayar da ku ka'ida. Saboda haka kawai sai ka ga wai mai gabatar da shiri yanzu shine mai gurmi yana kiɗa, shi ma yana taya shi waƙa, saboda wai ya haddace waƙoƙin ma da ake. Ku kuna mantawa ne da cewa fa akwai manyan mutane a gari suna sauraro. Kun mai da gidan ma gaba ɗaya na yara ne, ba kuma da hankalin cewa akwai manyan mutane da suke bin wannan wa'azin da waɗannan program ɗin da ake masu amfani. Kuna mantawa. Na taɓa gamuwa da wani alƙali ya ce ni gidajen rediyon nan kam sun san anya, sun san ma mutane kuwa. Na ce masa me yake faruwa? Ce to duk sun mai da mutane kowa shashashu haka, suna mai da kowa yaro ne, su sa kiɗa suna tafiya tare da mawaƙi. Ai wannan ba girma ba ne. Haka ne ka je ka sa a wayar kamar sai ka shiga ɗaki in tilawa ce ka haddace waƙar, tunda kai yanzu ba ka iya karanta Qur'ani, abinda kuka iya shine bin waƙa. To yawanci irin wannan zaka samu yan zaɓi son ka ne, yan wane ne, shine kawai. Saboda haka ko an ja hankalin ma iyayen nasu ba jin suke ba, suna can suna nasu abin da ba shi kenan. Wannan da take tambaya cewa naƙuda ya kama ta, wani farin ruwa yana fito mata lokacin sallah ya shigo ko magaribar ta shigo ko ana ma sallar magariba.
Ta idar da sallar azahar sai ya fara fita mata, kuma ta aihu bayan magariba, za ta rama sallar magariba?
Wannan naƙuda ce kenan.
Na'am.
Naƙuda ce wanda naƙudar ta riga lokacin sallar zuwa, ba sallar ce ta riga lokacin naƙudan zuwa ba. Inda lokacin sallan ya shigo ne ba ta yi sallar ba naƙudan ta zo, to shine ana bin ta sallah. Amma tun da yanzu ta zama naƙuda ce ta riga sallah, to idan ta gama haifuwa wannan sallar ba za ta rama ta. Shikenan ko?
Na'am.
Na muna tawassuli da wannan, muna kuma addu'a, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure kuma Allah ka tsare mu. Muna roƙon ka ya Allah, ba za mu gajiya ba, muna tuba ya Allah, wannan annoba ka yaye mana ita. Ubangiji Allah, ka ɗauke wannan annoba a bayan ƙasa. Allah ka rasar da ita gaba ɗaya. Wanda suka rasa Allah ka ba su. Masu buƙatu na alheri Allah ka biya musu. Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Ka ƙara mana lafiya ya Allah. Wannan jihar tamu ka tsare mana ita, ka yaye mana wannan annobar da sauran jihohi dukkan su gaba ɗaya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.